أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda za mu ci gaba da bayani akan abin da ya shahi tarbiyya. A darasin da ya gabata mun ji hanyoyi guda bakwai wanda ya kamata uwaye su lura da su, su kuma yi amfani da su wajen kula da tarbiyyar yaransu, su ga menene ɗiyansu suka yi ƙwarewa a kan shi, suka yi fahimta, domin su ɗora su a kai. Mun ji dai abubuwan da suka gabata guda bakwai kawai da muka karanto su. A yanzu kuma ya kawo mana bayanai guda tara wanda su ma suke a ɓangaren abin da ya shahi tsakanin mai koyarwa da kuma wanda ake koyarwa, kawace ɗalibi da kuma malamin shi kenan, malami da ɗalibin shi a ɓangaren makaranta. Wancan a ɓangaren uwaye da ɗiyansu mun ji abin da ya kamata uwaye su yi a abin da ya shahi 'ya'yansu kenan. Wannan kuma abin da ya kamata malamai su yi a makaranta a ɓangaren ɗalibansu kenan. Shine yake cewa ya kai mai koyarwa, mace ko namiji, malama ko malami, a mushe ko kuma a ce mai koyarwa ta boko ko ta arabi. Ana magana koyarwa ta kowane ɓangare kenan, domin karatu kowane fanni ne, wato yana da tsari, yana da kuma hanyoyin da ake bi domin a yi shi, na arabi ne ko na boko. To sai yake cewa kai mai koyarwa ka sani, abu na farko yana daga cikin tushe wato wanda yake kawo samun ilimi a ta yadda ba da ilimi ga yara kenan. Yana daga cikin hanyar da ake bi a koyar da ɗalibai ƙanana, wato shine ba su dama a cikin neman karatun da suke yi, gwargwadon wato ƙarfin ilimin su kenan, gwargwadon ƙarfin ƙwaƙwalwarsu kenan. Ya zamo lokacin da mai koyarwa ke koyarwa, to bayan ya sanar da su madar da yake koya musu, ko wato abin da suke kiran shi subject ko menene, wato abin da kurkin da yake musu, karantarwar da yake musu, ya karantar da su wannan tsarin na ilimin, to sai ya riƙa ba su dama misali ta yadda zai ga kowane ƙwarewar shi da ƙoƙarin shi, ya ba su ko tambaya su ba shi amsa, ko ya ba su dama su rubuta wani abu, ko kuma ya ce su karanto wani abu. To wannan yana taimaka ma yaro sai ya riƙa riƙe abubuwa. An zo an yi karatu, an yi darasi, an gama, sai a ba da lokacin tambaya ko kuma a ɗora wato ba su wani aiki suna yi na rubutu ko na karatu misali. To shine ya ce yana daga cikin hanyoyi na ilimi da ake koyar da yara ana ba su karatu, shine irin wannan ba su dama da ba su ‘yanci su riƙa rubuta abin da suke gwalgwadon sanin su. Kada ya zan kowa a tauye shi a ce sai kaza ake so ya a ba. An sanar da shi karatu sai a ba shi dama, me kake fahimta akan kaza, ya kaga kaza, ya za ka rubuta kaza idan an ce ka rubuta, ko kaza za ka karanta shi misali. Kawai irin sai a ba yaro wani dama na yin wani abu da kanshi, a ce rubuta mana abu kaza da abu kaza, rubuta mana wani abu, abin da ka sani rubuta shi, haɗa suna kaza. To irin wannan ya ce yana da kyau a riƙa ba yara wannan dama a makaranta, a riƙa ba su dama suna gwada iliminsu, suna gwada ƙoƙarinsu kenan. Abin da suka karanta to a ga suna fahimtar shi, suna ganewa, sai a ce to yi mana wani abu mu gane, ko rubuta wani abu mu gani, ko yi mana wani karatu mu jiya misali. To irin wannan. To abu na farko ba su dama akan karatu, suna yin abin da za su gwada ƙwarewarsu da iyawarsu kenan da gwargwadon abin da suke fahimta. Abu na biyu sai yake cewa kai mai koyarwa ka sani cewa yana da kyau ka sanar da yaro, ka ilmantar da shi akan abin da yake na fitira ne, akan abin da yake asalin halitta wanda Allah dama ya halitta ɗan adam akan shi, wato ta hanyar koyar da shi abubuwan da suke na tarbiyya, abubuwan da suke na addini, abubuwan da suke na rayuwa, wanda a ɗabi'a dama a halitta zaka isko wasu abubuwan dama mutum yana fahimtar su a rayuwa ko da bai karatu ba, na zamantakewa, na mu'amala, na harkoki na rayuwa, da kuma abubuwan da suke wakana na yau da gobe. To sai ya zamo kana koyar da su akan abin da yake abu ne wanda Allah dama ya sanya ma ɗan adam wannan abu. Ya zamo wani abu ko da za a karantar da shi ko da za a sanar da shi, sai ka isko ya saurin fahimta, saboda dama A ɗabi'a, a halitta, dama Allah ya sanya mu ɗan adam irin wannan abubuwan, yana gane su kenan. To kaga irin wannan yanzu misali kamar abin da ya shahi irin abin da ya shahi ɓangaren tauhidi, zaka ga kaga a ɗabi'an mutum ko da bai karatu ba misali, yanzu da ya san cewa Allah sama shi ko yanzu ko ga Hausa sai ka ji ana cewa wato an yi kaza, an ɗaga hannu sama misali. Yanzu ko da ɗumin kurame ai kana ga idan ana magana kurame misali, kaga kurma ai ba karatu yayi ba, amma ana so a gama kurma da Allah sai a mishi haka, da an mishi haka to shi ya gane me ake nufi misali. To kamar haka na kaga fitira ce, halitta ce, ko da bai karatu ba, bai ma san karatu ba, amma da an mishi haka to ya gane an gama shi da Allah, ko da kurma misali. To irin haka nan. To shine ya ce asalin abin da Allah halitta ɗan adam na fitira shi, na halitta shi, to wasu abubuwan da an sanar da shi zai saurin fahimta da ana koya ma irin wannan. To sai yake cewa yana daga cikin irin wannan kamar ba da yara dama, ƙananan yara 'yan makaranta, 'yan firimar da sauransu, kamin dai su kai mataki na ilimi babba kenan, ba su damar yin wasanni kamar yadda muka ji a darasin da ya gabata, koya musu abubuwa, sanar da su wani abu, tsara musu wasu abubuwa da za su ƙaro da su, da kuma ba su dama ta ci gaba a karatunsu, a ga menene ƙoƙarinsu, menene fahimtarsu, menene wato ƙwarewarsu kenan. A ce kowa ya wani abu a gani me yake wa zai yin daidai misali, a ba su wani zane, a ba su wani rubutu, a ba su wani, a ce su karanta kaza, ko a rubuta musu wasu abu, a ce su yi irin wannan abu, ko a ce kowa ya ga me ya kamata ya yi da kanshi, kowa a ba shi dama me ka iya yi kai cikin karatun da kai, me kake iya yi, sai ka yi mana magani, zane ka iya yi, rubutu za ka yi, karatu ne za ka yi a jiya, wani abu da kake da damar yi kai yaro, sai a ce to kowa yi abin da ya ganewa, sai a gani waye ya fahimta abin da ake yi. To irin wannan. To abu na uku sai yake cewa wato cin nasara ta yaro ba za ta samu ba a wurin lokacin da yake karatu face sai an ta da karatun nashi gwargwadon fahimtar shi. Kada a riƙa sa yaro abin da ya wuce matakin da bai kai gare shi ba, a ta ɗora mai karatun da bai iya ba. Misali mataki na firimiyar ko firamare wannan, sai a yanzu an ta ana koya ma yaro abin da ya shahi college ko ya shahi wato CAG, shi kuma ko matakin firimiyar bai kare ba, sai a ta bashi karatu irin na yan CAG, kaga ai ba zai gane ba. Ko kuma shi dan lise ne shi, sai a ta bashi karatu yan university misali. To kaga duk wannan ba yiwuwa, dole matakin karatun shi za a koya mai irin haka. Yanzu ga abin da ya shahi lissahi, za ka isko ga wanda yake karatu na ƙasa, irin a ce yana primaire ko yana CAG ko irin ƙasa da karatu, mu ɗauka yana primaire, firamare, za ka isko akwai yadda ake lissahi a firamare. Za a zo ana haɗa maka ɗaya da biyu ko uku da huɗu ko wata kala, a haɗa wasu lambobi na Arƙam. Wannan kana ganin lamba da lamba, sai a ce kaza da kaza nawa ne, an haɗa kaza nawa za su zama. To ga wanda ya yi dogon karatu ya zo gaba ga firamare ko firimar, za ka isko akwai inda wani lissafin zai zo ba ma lamba ba ce, sai a haɗa maka wasu haruffa. To kaga wanda ya yi karatun firimar bai san wancan ba, da ka zo ka haɗa mai haruffa bai gane komi. Akwai irin wannan lissafin, sai kaga an haɗa maka wata x, an haɗa maka wata can wani haruffa ne za a haɗa maka, babu ma wasu yan tura ciki, babu wato 1 2 3 ciki, kawai wasu haruffa ne. To kaga wanda bai san wancan ba zai iya wannan ba kenan. To kowane mataki da karatun da ake koya ma yaro, ka ta koya ma yaro wani karatun da bai kai gare shi ba, karatun makaranta ta gaba sai a koya ma wanda yake mataki na farko, to haka ba zai gane ba. Dole ya ce a riƙa koya ma yaro mataki gwargwadon karatun shi, gwargwadon kwakwalwar shi da zai fahimta kenan. To ga ya zanka ana ɗaukar mataki na aji, sai a ɗauka yanzu kawai shi yana aji na ɗaya, sai a ɗora bashi aji na biyu, yana aji na uku a bashi irin na aji na huɗu. A ko da ajin da yake aka ga matakin shi na kwakwalwar shi na karatun shi bai da ƙarfi, to a ɗora sanar da shi abin da zai gane. Misali yanzu ko da cikin aji na farko a ce wannan aji na ɗaya, to wani ya yi wani ganewa, wani ya yi wani karatu. To a cikin aka yi karatu na gaba ɗaya, sai a ga wanda bai da ƙoƙari, wanda bai da ganewa, sai a riƙa koya mishi irin ma abin da ya shahi na 'yan jardin, sai a ta ɗauko mai wasu abubuwa wanda ma can jardin ma ake yin shi, sai ana kwatanta mai, ana ce ma ai ya kamar karatun da kuka yi jardin ko irin hadana ko wani abu ko abin da kuka yi a wanda ake kira tamhidi da sauransu. Mataki na wanda kamin ma yaro kai ga azuzuwa, irin wanda ake koya mishi dan wasanni da karatu, a yi wasa yau a yi karatu, irin mataki mataki haka sai ana yi ana tuna mai baya. To kaga da haka haka sai ya gane wasu abubuwa.
Amma ba shi karatu.